Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ta Gyaru. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Na ce Umma ki mishi faɗa, halinsa na farko ya fara dawowa. Ya za a yi ya fara wulaƙanta ni? Ɗazu fa har make ni na faɗa a ƙasa, saura kaɗan na fasa kaina. To me kika yi masa? Umma ta tambaya. Na ce akan na tambaye shi ina zai je shine ce zance zai je. Dariya Umma ta ce wasa yake miki Raudat. Umma ba fa wasa yake ba, da gaske ne, har da cewa zai iya ƙara aure. Waye ya isa ya hana shi? Dama wai mata biyu yake son yi. Kin ga dai Umma irin haƙurin da nake yi da bawan Allah nan. Amma wai direct ya ce zance zai je. Ko ɗan irin tsoron matarsa ɗin nan baya yi, ya faɗa mun face to face saboda ya raina ni. Shi yasa na faɗa miki ni dai gaskiya a yi mishi faɗa. Murmushi Umma ta ce gaskiya bai kyauta ba, zan yi maganinsa, zai zo ya same ni. Yauwa idan ta kama ma Umma ki murɗe masa kunne da zafi. Kina gamawa da shi ki aiko min shi na yi masa nima nawa. To Raudat, cewar Umma. Kin ga dama ke tunda aka yi miki aure ba wani gyaran jiki aka yi miki ba. Shi yasa yake miki haka ina tunani. Na yi miki wasu haɗi na gyara, ke ma zan fara yi miki, ki dage ki riƙa amfani da su. Sai abin da kika ce da shi, ba boka ba malam. Umma wayo ta min dan na sha maganin, ta san ba na son su. Ba musu ta kawo min da yawa, ta tsara min yadda zan yi amfani da su. Sannan ta ce kar ki sake ya gani, kar ki faɗa masa. To na ce, na karɓa na tafi ina ta murna. Ina zuwa na ɓoye su a ɗaki ɗina, na ɗebo na shan yanzu na sha abina. Tunda na sha ɗaya na ce bari na fara yangata tunda yanzu tunda Umma ta ce sai yanda na yi da shi. Bayan na gama abincin dare, wanka da sallah ne, sannan na zauna tare da tsara kwalliyata. Cikin wani material doguwar riga na sha kyau. Na fito na hakimce a kujerar falo ina ta yanga. Abin na ji muryarsa suna gaisawa da masu aiki. Ai ko na ƙara ɓata fuska ina basarwa ina wata uwar yanga da gadara. Da sallama ya shigo na amsa da ƙyar. Tunanina maganin yanda Umma ta ce haka zai yi. Miƙewa ne tsaye na ce, yi kneel down a nan. Ido ya zaro yana kallona, na ce ba na haƙuri kawai ka durƙusa kuma. Ina kallonsa na ga rigarsa duk ta mutsutsuke, ga jan-baki ko'ina a rigar an shafa. Zuciyata ce ta kasa daurewa, na saki ihu da kuka na rirriƙe shi. Lafiya? Ya tambaya yana dariya a ɓoye. Na ce ina ka samo jan-baki da fauda, ga su nan a rigarka. Ƙeya ya sosa ya ce yi haƙuri, riƙe ni tai ne. Wai sai na yi mata kiss shi ne ta yi min kaɗan. Ɗan kaɗan ta yi, ki yi haƙuri. Kuka na saki na ce wallahi ba zan haƙura ba, ba zan yafe ba. Mayaudari ne, dama an ce duk namiji mai kyau yaudara yake yi. Tsaya, ke ce kika jawo. Na yi na yi ki bani haƙƙina kin ƙi, ya kike so na yi? Ɗan wasan ma da ake yi kaɗan ake yi sai ki ce wani wai shi kenan. Yau kin ƙi yarda da ni, ya kike so na yi? Namiji ne ni fa, ina cin mai kyau ina shan mai kyau, amma ƙarama da ke ki riƙa raina mana hankali. Yana gama zuba min maganganunsa ya haura ya bar ni a tsaye. Wanka ya tare da shirin bacci ya haura saman gado, ko abinci na bai kula ba. Ɗakina na koma jikina a sanyaye. Haka na ɗauko rigar bacci na na saka, ba ƙaramin kyau na yi ba. Turarurruka na shafa na musamman sannan na nufi ɗakinsa. Ina shiga na iske yana latsa waya yana wani sakin murmushi. A sace yake kallo na. Na yi matuƙar burge shi, na yi mishi kyau. Gefen gadon na zauna na ce abincin fa? Kai ya girgiza min, na ƙoshi. Na ce kofi ko tea fa? Ba na buƙata. Da na je sai da ta takura min na ci abincinta. Tunda nake ban taɓa cin girki mai daɗi irin nata ba. Kishi ya rufe ni, na danne kukana na ce Umma ta ce ka je ko ka je? Sai gobe zan ganta insha Allah, ya ce tare da gyara kwanciyarsa. Ya kashe wutar da wayarsa ya kwanciyarsa. Hijab na saka har ƙasa na kwashe abincina na kai wa masu aiki. Na ce su cinye kar ya lalace. A yi asararsa. Dawowa ne na cire hijab ɗina na haura saman gado tare da kwanciya a gefensa. Ta gabansa muna facing ɗin juna. Ba bacci yake ba amma ya kamar bacci yake yi.
Zafi nake ji, na furta don kawai na tashe shi. Ba tare da ya buɗe idonsa ba ya ɗauki remote ɗin AC ya ƙure ƙarfinta. Sanyi ya cika ni amma na daure na ce, ni fa har yanzu zafi nake ji. To ai sai ki cire kayan jikinki, ni fa bacci nake ji, ki daina damuna. Jikinsa na dawo kusa da shi, AC da ya kunna ta dame ni. Na fara na jawo bargo na lulluɓa. Na ce, ni fa sanyi nake ji, ka kashe min AC nan. Baki isa ba kuma, ai kin iya kashewa da kanki. Ki kashe mana. Rawar sanyi na ci gaba da yi. Duk na ruƙunƙume jikin shi. Share ni yayi bai kula ni ba, amma shi ma kawai dauriya yake yi. Haka dai har na ja ra'ayinsa da ya ga dauriyar ba za ta yi ba, shi ma ya bi Yarima aka sha kiɗa. Bayan sati ɗaya muna zaune da Abid zaman lafiya da soyayya. Yayin da sabon Abid ya fara samun sauƙi, yana gane mutane har yana iya yin magana, kuma ya fara cin abinci da kansa. Ganin hakan Umma ta ce ya kamata mu shirya gaba ɗaya mu je asibiti mu dubo shi. Kai Abid, shirya ka kai mu tare da Raudat. Ok Umma, ni ai a shirye nake. Raudat ma hijab kawai za ta saka mu wuce. Hijab na ɗauko na saka saboda na san Abid ba zai bari sabon Abid ya ganni da mayafi ba. Mota muka shiga, Abid ya tuƙa mu. Ina gaba. Muna tafiya a mota Abid sai kashe min ido yake yi yana riƙe min hannu. Ni kuma kunyar Umma nake ji. Har muka isa asibiti. Mun iske Dadi, Momi da Suwayi da gaba ɗaya a ɗakin. Sun zagaye sabon Abid suna ɗan hira kaɗan-kaɗan. Yana da kwance a gadonsa ya rame ya yi duhu. Muna shiga ya kalle mu sai hawaye sharri ya shiga tsiyayowa sabon Abid. Dadi ya ce, lafiya kuma Abid? Kana kwance ba lafiya kana ɗaga kanka hankali? Kuka ya sake fashewa da shi tare da riƙe hannun Abid. Ya ce, ka yafe min Abid, na yi maka laifi, na zalunce ka. Shaiɗan ya ruɗe ni. Tun lokacin da Allah ya sa na ɗora idona a kan Raudat, son ta ya kama ni mai ƙarfi. Na tabbatar a zuciyata zan aure ta, katsam sai ta ce tana da aure. Har muka zo gidanka Kaduna. Na so na dakatar da zuciyata wajen ganin na haƙura da Raudat. Saboda ƙaunar ka da nake yi a matsayinka na ɗan uwana. Abid, ina son ka wallahi tunda na ganka a matsayinka na jinina. Amma na kasa haƙura da Raudat. Yawan tafiye-tafiye da nake yi duk saboda zuciyata ta daina ƙaunar matarka ne. Amma abin ya ci tura. Wutar ƙaunar Raudat ƙara ruruwa take a raina. Da kuka dawo gidanmu da zama na rasa ta ya zan samu na auri Raudat ta zama mallaki na kasancewar matarka ce.
Na samu ƙawar Laila na ce ta bani shawara saboda mun fi shiri da ita.
Ita ta siyo guba ta ce za ta zuba maka a abinci ka ci, ka mutu. Sai na samu damar auren Raudat. Na so na hana ta amma shaiɗan ya ruɗe ni na kasa yi mata magana. Ta je bayan masu aiki sun haɗa muku abinci ta kore su. Ta zuba gubar sannan ta sa aka kai muku abincin ɓangaren ku. Na gode wa Allah da baka mutu ba. Da na shiga uku, don Allah ka yafe min. Abid ya ja wata doguwar ajiyar zuciya ce, na yafe maka Abid. Allah ya kiyaye. Amma kuma yanzu da ka bari ta saka min da ni ban ci ba fa Raudat ta ci. Da me za ka ce? Ko mu ci tare da Raudat ya za ka yi? To in ka kashe ta ka ga wa za ka aura. Saboda haka ka gyara ƙwaƙwalwarka Abid. Dadi ya saki kuka sosai. Umma ta ce, ikon Allah, wannan wata shaiɗaniyar zuciya ce da ku haka. Ka yi haƙuri baban Abid, rashin shakuwa da juna ne ya jawo ba su taso da Abid ba, shi ya sa hakan ta faru. Dadi yana hawaye ya ce, wani irin rashin shakuwa Umman Abid? Kawai ba su da imani sun gaji uwarsu. Wallahi ka ci sa'a ba ka da lafiya Abid. Da ka ga hukuncin da zan yanke maka ɗanye. Ke kuma Laila ni da ke ne. Gaba ɗaya tara ku nake yi, zan yi maganin ku. Tsaki Momi ta ja tare da cewa yau tunda bai mutu ba, ai sai a ƙyale min yarana. Ni kuwa baki na taɓe na kalli Momi na ce, shiɗaniyar mace. Dadi please in ka tashi ka sake ta, ba ta da imani, wannan ba matar aure ba ce. Ta koya yaranta baƙar zuciya. Abin da ya riƙe hannuna ya ce mu je gida. Umma ta ce ku je zan biyo bayan ku. Muna shiga mota Abid ya ce, kin ga abin da nake faɗa miki ko? Kin gani da idonki amma har da zuwa wai yana koya miki mota. Kai dai bari. Sai yanzu na tuna ya dinga riƙe min hannu a mota. Sai da na ɓata rai tukunna ya daina. Wani wawan burki Abid ya ci kamar za mu kifa da motar.
Kawai na ga ya juya motarsa ya koma asibitin. Na ce, me za ka yi? Ya ce sai na karya shi, har ni zai taɓa wa mata. Yana ta masifa. Na ce please, don Allah ka tsayar da motar nan mijina. Don Allah. Ya ce abun fa ya wuce tunaninki. Ke ba munafuka ce, me yasa baki faɗa min ba tuntuni? Abid, wallahi dan irin wannan fushin naka yasa ban sanar maka ba. Ba na so ku ɓata da ɗan uwanka, please Abid, dan Allah ka juyar da motar mu koma gida. Rigarsa na riƙe da hannu biyu ta kafaɗa ina roƙonsa. Kuka na saki tare da kwantar da kaina a kafaɗarsa. Yana huci tare da furzar da iska a bakinsa ya gangare ƙasa ya tsaya da motar. Ya kashe ta baki ɗaya a gefen hanya. Gobe za mu wuce Kaduna. Ko kina so ko ba kya so. Ba za mu tafi ba. A kan me? Ba inda za mu je mijina, muna Kano ehe. Gwara ma ka daina wannan zuciyar. Mu koma gida yanzu, don Allah mijina ka daina wannan fushin. Ya yi yawa, ni yana damuna. Don Allah mu je gida mu yi wanka ka ji? Hannayensa na riƙe da na ce ka yi haƙuri. Mai haƙuri yana tare da Allah, gashi Allah yana ta tsallakar da mu. Ba ma nufin kowa da sharri, Allah yana kare mu. Ka dinga tausaya Daddy mana, da me zai ji? Da matsalar ka ko da tasu? Sun ɓata masa. Sun ɓata masa, idan mu ba mu faranta masa ba waye zai faranta masa? Ka yi haƙuri mu je gida. Yana ɗan murmushi ya ce shi kenan mu je, amma kin ci sa'a wallahi. Ni ma murmushi na yi sosai. Na riƙo hannun shi na riƙe, ya ji daɗi ya ce to shi kenan mu tafi. Kiyaye wa mota muka koma gida abinmu muna hira mai daɗi ta masoya. Daddy kuwa tare da Umma suka dawo gida da daddare. Tun daga wannan rana nake ba Abid kulawa ta musamman. Ko da yaushe bana mishi musu akan duk abin da yake nema. Bayan sati 2 Abid ya samu sauƙi sosai da sosai. Har ana tunanin sallamar su nan da ɗan wani lokaci. Bayan an sallamo Abid a gida Daddy ya tara kowa da kowa a falonsa ya ce har Umma akwai meeting. Taruwa muka yi gaba ɗaya a falon har Abid da bai gama warwarewa ba. Laila sai kuka take, ta san Daddy mummunan hukunci zai yanke musu. Momi ma cikinta ya ɗori ruwa ba kaɗan ba, amma nadama babu a ransu. Ina zaune kusa da mijina muna kusa da Daddy. Abin da ya fara buɗe taro da addu'a, Momi sai hararsa take yi. Wai uban 'yan iya yi, wai shi a dole mai addini. Daddy ne ya yi magana tare da gyaran murya. Ya ce to alhamdulillah, duk ga ku family na tara ku gaba ɗaya kaf. Da sauri Momi ta ce har ma da 'yan karera wanda ba family ba. Ta furta tana kallo na da Umma. Shiru muka yi jin Daddy ya ce dukansu iyalaina ne. Matar baban ɗana da wacce ta rainar mun shi iyalina ne wanda sun fi mun ku sau dubu wanda muke tare. Daddy ya fara yi wa su Momi da yaranta nasiha sosai, amma ko a jikinsu ba wanda ya ɗauka, sai Abid wanda dama shi ya yi nadama tuni. Sannan dama ba shi da baƙar zuciya irin tasu. Daddy zai ci gaba da nasiha kenan Hajiya Bilkisa ta shigo da sallama. Aka amsa mata, ta ce yauwa alhamdulillahi. Ashe mai gidan yana nan, dama wajen ka na zo. Bilkisa ta zauna tana haki ta ce Alhaji, zuwa ne na faɗi gaskiya. Abin da na sani wanda Momin Laila ta aikata. Ni Allah ya shirye tun da na yi wani mummunan mafarki Allah ya ganar da ni gaskiya. Farkon abin da na san Momi ta aikata shine sanda muna 'yan mata a garinku. Daddy, Allah ya sa Momi tsananin ƙaunarka tun tana yarinya. Da ta girma cikin 'yan uwanka ta yi ƙoƙarin nuna maka, amma ka nuna ba ka son ta sai ma auren Raudar da ka yi katsan, wato babar Abid kenan. Hakan ya sa Momi ta shiga damuwa. Ta same ni har gida ta faɗa min matsalarta. Ganin yadda kake son matarka mun tabbatar ka fi ƙarfin Momi ta ko'ina. Na ce ta zo mu je wajen wani malamin tsubbu. Ko da muka je malamin ya ce Momi ba za ta aure ka ba sai in Raudat ce ta mutu. Wannan ya sa hankalinmu ya tashi muka tambayi malam ya za a yi kenan. Kafin malam ya ba da amsa Momi ta ce a kashe mata Raudat ta yanda babu wanda zai gane kashe ta aka yi. Malamin ya yi dariya ya ce za mu kashe ta ta hanyar hatsari. Aljanu za mu sa su yi aikin, dole za a ce hatsari ne.
Bayan sati Malam ya yi surkullensa wanda ya sa Rauda ta ji tana son ta kai wa ɗan uwanta ziyara a Abuja. Bayan sun tafi aljanu suka yi aikinsu wajen afkuwar hatsarin, motar ta ƙone da su. Bayan rasuwar Rauda Momi ta tsafe iyayenka. Tun kafin su rasu sai da ta faɗa iyayenka akan su sa ka aure ta. Haka kuwa baka Musa ba ka aure ta cikin sa hannun boka da ya yi ma tsafi. Bayan ka aure ta ta maka sihiri don ganin ta mallake ka, amma baya cin ka saboda addininka. Sannan baka nufin kowa da sharri. A haka kuka ci gaba da zama har Allah ya sa aka ga Abid, wanda ta sa masa guba a abinci. To shi ne na zo a yafe min sakamakon zuga Momi da na yi. Ban ba ta shawara mai kyau ba a matsayina na aminiyarta. Ina daga zaune na ce alhamdulillahi. Dadi mun ji ba ita ce ta zuba guba ta farko ba, amma Dadi ina da shaidar zuba na biyu da ta yi. Allah ya sa ba mu ci ba na kama ta, amma ba ta san na ganta ba. Wayata na kamo bidiyo ɗin Momi tana zuba mana magani. Dadi na miƙa ya kalla sannan na nuna wa Umma. Ran Dadi ya ɓaci ya ce da farko na yi tunanin yafe miki. Mu ci gaba da zama ko za ki gyara halayenki. Ba zan iya zama da muguwa irin ki ba. Na yi nadamar sanin ki a duniya amma ki je na sake ki saki ɗaya. Na sake ki saki biyu. Ga cikon na uku na sake ki ba na ƙaunar sake ganin ki a duniya. Tashi ki bar min gidana. Kururuwa da ihu Momi ta saki. Ta jiƙe sharkaf da gumi tana ta birgima. Hajiya Bilkisa ta ce ke kika kashe masa mata ta farko. Momi kuwa roƙon Dadi take yi ta riƙe masa ƙafa ƙam. Ni ko baki na taɓe na ce ba fa muharramin ki ba ne yanzu. Kina aikata zunubi. Zagi Momi ta biyun da shi tana kuka har da tsinewa Umma da Abid. Tana kukanta Dadi ya ci gaba ya ce Laila kin gama school daga yau akwai abokina. Ya daɗe yana son ki matarsa ɗaya da yaransa tara. Babban mutum ne soja ba shi da mutunci. Irin ki ne shi ne daidai da ke. Na haka nan da sati 3 za a ɗaura miki aure. Ke jini na ce ba zan miki baki ba. Amma na tabbatar Alhaji Saminu zai gyara miki zama. Ke ma kin san halinsa. Ihu da kururuwa Laila ta sa tana dan Allah ka yafe min Dadi. Wallahi ba na ƙaunarsa. Tsawa ya daka mata ta yi shiru. Wahida tun kafin a zo kanta ta fara kuka. Dadi ya kalle ta ya ce ke babbar banza, ido kamar ɓera a gari. Ke kuma na yi miki ritaya daga aiki ba ke ba aiki har abada. Babu fansho babu garatuti. Sannan direba na Sule Waku shi za ki aura saura sati 3 kar ki manta. Kuma kin san Sule Waku babu sauƙi. Ke ma daidai yake da ke zai gyara miki halayenki. Tunda na ga ilimin addini da na baku kuɗi da gata ya sa ba ku aiki da shi. Na yi asarar kuɗina. Kuna mu'amala da mutane amma ba ku san mece ce rayuwa ba. Kai kuma Abid gare ka. Gabansa ya faɗi ya kalli Dadi. Ya ce ka ga abin da ya same ka kaɗai ya ishe ka ishara. Allah ya taimake ka ka tuba da wuri uwarka ta yi nufin a sassari Abid ya mutu sai ya faɗa kanka. Ba shi da haƙƙinku Allah ba azzalumin bawansa ba. Ƙawar Momi ɗinku Hajiya Talatu ita ta kira ni a waya ta sanar min komai. Tana sani ta sa 'yan dabanta suka kama ka suka sassare ka a madadin Abid. Sai bayan an yi abin ta sanar min da komai ta ce ta yi haka ne don ta koya Momi hankali. Amma da ke daƙiƙiya ce kin kasa ganewa saboda son kai da son zuciya. Yaranki kawai su ne yara. ‘Ya'yan wani ba yara ba ne. Ga ƙawayen naki ƙarshe me suka tsinana miki. Kin ɗauki zigarsu sun kai ki sun baro ƙarshe ga su can suna zamansu da mazajensu. Tare da yaransu lafiya sun bar ki a banza. Dukkansu suna da kishiyoyi amma suna yi wa mazajensu biyayya. Ki tambaya ki ji yadda suke zaune lafiya da yaran kishiya da kishiyoyinsu. Mazajensu albarka suke sa musu. Ki je ki bincika ki ji. Tarar Bilkisa ta ce ɗan kishiyata Abbas da zai yi aure kwanan nan ni na haɗa mishi lefe da kuɗi na akwati 8 na yi na kaya na alfarma. Hajiya Talatu kuwa 'yar kishiyarta Maryam ita ce ta yi mata kayan ɗaki da za ta yi aure. Dadi ya ce to kin ji da kunnenki, amma saboda sun san ke dabba ce ko an baki shawara ta kirki ba za ki ba shi yasa ko an baki shawara ta kirki ba za ki bi ba. Shi yasa suke zuga ki yanda suke so. Kuma wallahi ba abin da zan musu na yafe musu komai saboda maganin masu ɗaukar zigar ƙawaye kenan.
Tashi ki ja ƙawarki ku bar min gida. Wacce kuka kashe matata kun kwashe zunubanta tana aljanna. Kuma idan na mutu insha Allahu za mu haɗe a gidan aljanna. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.